Ta cikin labaran TNU Hausa na wannan rana ta Juma'a 19 ga watan Disamba shekara ta 2025, wacce ta yi daidai da 28 ga watan Jumada Sani shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ku ji cewa EFCC ta gurfanar da 'yan Indiya a kotu kan zargin zamba cikin aminci. Sojoji sun daƙile yunƙurin harin 'yan bindiga a jihar Borno. 'Yan sanda sun kama waɗanda suka shirya garkuwa da mutane na ƙarya a jihar Legas. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewa Tarayyar Turai za ta baiwa Ukraine kuɗi don ci gaba da yaƙi da Rasha. Jama'a, barkanmu da wannan yammaci ta ranar Juma'a, barkanmu da sake saduwa a wannan shafin namu na labaran kai tsaye. A yau ma za mu ɗora daga inda muka tsaya wajen kawo muku labaran abubuwan da ke faruwa a Najeriya da sassan duniya. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta gurfanar da wasu 'yan Indiya uku tare da wani ɗan Najeriya a gaban kotun jihar Kwara da ke Ilorin a ranar Laraba 17 ga watan Disamba. Ana tuhumar su ne da laifuka biyu da suka shafi haɗin baki da aikata laifin zamba cikin aminci yayin da suke ma'aikata a kamfanin KAM Steel tsakanin watan Nuwamba na 2024. Ta sanar da hakan a shafinta na X. Waɗanda ake tuhuma sun musanta dukkan zargin da ake musu a lokacin da ake karanta musu ƙarar. Bayan haka, lauyan EFCC Thomas Ugu ya nemi a tsare su a hannun hukumar gyaran hali har zuwa lokacin shari'a. Daidai lauyoyin waɗanda ake tuhuma sun nemi a basu beli saboda laifukan da ake tuhumar su da shi ba su iya neman beli. Amma kuma lauyan EFCC ya ce wasu daga cikin waɗanda ake tuhuma 'yan ƙasar waje ne kuma suna iya tserewa idan har aka sake su. Sannan ya nemi kotu ta hanzarta shari'ar. Bayan sauraron hujjoji daga ɓangare biyu, alƙalin kotu Suleiman Akambi ya ɗage shari'ar zuwa ranar Juma'a 19 ga watan Disamba ta 2025.
Rundunar Sojin Najeriya ta ce sojojinta na Operation Haɗin Kai sun daƙile yunƙurin harin 'yan bindiga, inda suka kashe wasu daga cikinsu a tsaunin Mandara a lokacin da suke yunƙurin kai hari a cikin al'ummar Bita da ke Borno. Rundunar ce ta sanar da hakan a shafinta na X, inda ta ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 12:30 na tsakar daren ranar Alhamis, lokacin da sojojin suka gano wannan yunkuri na 'yan bindiga da ke tafiya zuwa yankin. A cewar rundunar, sai da sojojin suka bari 'yan bindigar suka shiga wani yanki da aka yi musu tarko kafin su buɗe musu wuta, inda suka kashe wasu daga cikin maharan, ciki har da wani kwamandan su da mai ɗaukar hoton su. Rundunar ta ƙara da cewa daga baya rundunar sojin sama ta Operation Haɗin Kai ta kai farmaki kan waɗanda suka tsere, lamarin da ya ƙara hallaka wasu tare da tarwatsa hanyoyin gudun su. A lokacin da ake fafatawa a yankin, an rawaito cewa sojoji sun bi diddigin hanyoyi da dama kuma sun gano kabarurruka marasa zurfi, wanda ke nuna ƙarin asarar rayuka da aka yi wa 'yan ta'adda a lokacin fafatawar. Bayan faruwar haka, sojoji sun gudanar da bincike a yankin, inda suka kwato kayayyaki da makamai da dama. Rundunar ta ce sojoji na ci gaba da ayyukansu domin hana masu tada ƙayar baya samun damar kai hari tare da tabbatar da tsaro da zaman lafiya a yankunan arewa maso gabas. Rundunar 'yan sandan jihar Legas ta kama mutum biyar da ake zargi da shirya garkuwa da mutane na ƙarya, lamarin da ya shafi wani ɗalibi da ɗan makaranta da abokansa huɗu, domin yaudara da karɓar kuɗi daga iyaye. An kama waɗanda ake zargi ne a ranakun 17 da 18 ga watan Disamba bayan wani bidiyo da ya bazu a kafafen sada zumunta, inda aka ga yaron yana roƙon a tausaya masa kamar yana cikin maɓoyar masu garkuwa da mutane, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. A cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Abimbola Adesibi ta fitar ranar Juma'a, ta ce binciken farko ya nuna cewa lamarin, wanda ya tayar da hankalin jama'a, an fara kai rahotonsa ga 'yan sanda a matsayin ɓatan mutum a ranar 26 ga watan Nuwamba. Ta ƙara da cewa daga bisani binciken ya tabbatar da cewa garkuwa da aka yi ikirari yaron da abokanansa ne suka shirya, inda suka yi amfani da ɗakin ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi wajen aiwatar da wannan shiri. 'Yan sandan sun kama su ne a yankin Volkswagen Roundabout da kuma Ago Palace a jihar Lagos. Masu bincike sun Ce waɗanda ake zargi sun shirya garkuwa da yaron ne domin karɓar kuɗi daga mahaifiyarsa, wadda ta karɓi naira miliyan 4 kwanan nan daga wata gudunmawa. SP Abimbola ta bayyana cewa mahaifiyar yaron har ta biya kuɗin fansa na naira miliyan 1.700, inda aka tura kuɗin zuwa asusun ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi. Daga bisani kuma suka raba kuɗi a tsakaninsu. Bayan biyan kuɗin ne 'yan sanda suka gano na'urar POS ɗin da aka yi amfani da ita wajen tura kuɗin, abin da ya kai ga cafke su gaba ɗaya. Tuni dai 'yan Najeriya suka fara musayar yawu bisa rahotanni da ke yawo dangane da zargin sauya ko kuma yin cushe a dokar haraji ta Najeriya da aka sa ran za ta fara aiki a ranar 1 ga watan Janairu shekara ta 2026. Ɗan majalisar wakilan Najeriya daga jihar Sokoto, Abdulsamad, ne dai ya ja hankalin majalisar abin da ya bayyana da bambance-bambance da ya ce ya gano a tsakanin ƙudurin dokar haraji da majalisar ta amince da shi da kuma wanda aka sanya wa hannu ya zama dokar da za a yi amfani da ita. A watan Yunin 2025 ɗin dai shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sanya hannu kan sababbin dokokin haraji a wani mataki na sauya fasalin tsarin karɓa da tattara haraji na ƙasar. Gwamnatin ta ce sabbin dokokin za su sauƙaƙa tsari da rage wahalhalun haraji kan ɗaiɗaikun mutane da kamfanoni da kuma taimaka wajen inganta karɓar haraji. Shugabannin Tarayyar Turai sun cimma wata yarjejeniya ta baiwa Ukraine bashin sama da dala biliyan 100 a shekara 2 mai zuwa domin samun kuɗin da za ta ci gaba da yaƙi da Rasha. Wannan yarjejeniyar ta samu ne bayan kasa cimma muhawara kan baiwa Ukraine kadarorin Rasha. Ya ce a matsayin mataki na gaggawa za mu samar da kuɗin da tallafin kasafin. Tarayyar Turai sun cimma matsayar ne bayan tattaunawar da ta kai su tsakar dare bayan da suka kasa cimma matsaya kan yadda za su yi amfani da kadarori da kuɗaɗen Rasha da suka riƙe wajen baiwa Ukraine ɗin. Ukraine za ta biya bashin ne kawai idan Rasha ta biya diyyar yaƙin. Shugaban Majalisar Magabatan Turai Antonio Costa ya ce matakin ya nuna ƙarara cewa Turai ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen taimakon Ukraine, kuma Rasha ta sani ba za ta taɓa nasara yaƙin ba. Ƙarshen labaran namu kenan na wannan lokaci daga TNU Hausa, inda za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suke a Facebook, TikTok, YouTube da kuma Instagram, duk a TNU Hausa. Kada ku manta, ku je ku yi rajista, ku sabunta rajistar zaɓen ku a ofisoshin hukumar zaɓe ta ƙasa. Yin rajistar zaɓe na da muhimmanci domin ƙuri'arka 'yancinka.